Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ba'd. So kwana biyu, na kwana biyu ban na post. So an bani doka daga sama, an ce in zan yi irin wa'annan videos ɗin, ina yin su either once or twice a month. So I'm sticking to wannan dokan da aka bani. So yau dai na ce bari in tuna muku. So in Allah ya yarda zan yi trying as much as I can, twice a month or once a month, but insha Allah once a month in zan na ga zai fi. So tunatarwa zan mana yau akan specifically on the love language, wadda in kun lura duk abubuwan da nake magana akai ina magana ne a kan hanyoyin da zai tallafa mana wajen ƙara fahimtar junanmu, sannan kuma ya ba mu daman jin daɗin zamantakewa tsakaninmu da abokanan zamanmu. So shi dai love language ɗin nan wadda ake nufi wato yaren soyayya, mutane da dama sun sani, waɗansu ba su sani ba. So more of like kamar tunatarwa zan yi mana. So akwai waɗanda sun san su. So shi dai yaren soyayyan nan wato shi love language, muna da kashi guda biyar ne, wato hanyoyi ne wadda suke da sauƙi da muhimmanci ko in ce da inganci, wadda zai iya nuna miki ko kuma in ce wadda zai iya baki dama ko ya baka daman fahimtar ta yadda abokiya ko abokin zamanki yake buƙatar a nuna masa shi nashi soyayyan. So domin wato kowa da yanayin da yake, ko kuma in ce kowa da yanayin da Allah ya yi shi da kuma yadda yake fahimtar abu. Ƙwaƙwalenmu ba su taɓa zama guda ɗaya ba, yanayinmu ba su taɓa zama ɗaya ba. Sannan kar ki yi mamaki ko kuma kar ka yi mamakin yadda ke kike nuna wa ɗan uwanki, abokiyar soyayyanki, ko kake nuna abokiyar, sorry, abokiyar zamanka ko kuma abokin zamanki, yadda kike nuna masa soyayya ba shi haka yake so a nuna masa nashi soyayyan ba. So shine muhimmancin inda shi wannan love language ɗin ya kawo kai. So in kika san wa'innan, za su taimaka miki sosai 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 sosai, domin za su taimaka miki ta hanyoyin da za ki iya gane shi abokin zamanki ko kuma abokiyar zamanka ta yaya take so ita ka nuna mata soyayya. Wadda dama shi rashin wannan abun gaskiya mutane da dama sukan samu akasi akan yadda irin suke ganin kaman ana kaman irin ba a isar musu da yadda ake suke so su a nuna musu soyayya. So kamar yadda na faɗa muku, zai ƙara muku fahimta, sannan kuma zai ƙara muku juriya da kuma yi wa juna uzuri, sannan kuma da fahimtan junanku wajen bayyana wannan ɗinku, muradin zukatanku ma junanku. So shi dai rashin wannan sanin wa'innan abubuwan, kamar yadda na faɗa muku ɗazu, gaskiya yana da So kamar yadda ɗazu na faɗa muku, shi rashin wa'innan abubuwan yakan iya haddasa kamar rashin fahimtar juna. Sannan kuma ya nuna irin kamar rashin appreciating effort ɗin juna, sannan kuma yakan nuna rashin godiya a tsakanin ma'aurata. So ba wai wani abu wani complicated wa'insu abubuwa ba ne. So abin da nake so ku gane, dole ku zamana masu lura kafin ki san wa'innan ko kuma kafin ki gane wannan. Shi karan kansa abin da nake so ku gane, wadda kike kuke misali kamar shi abokin zamanki ko kuma abokiyar zamanka, ba lallai ita karan kanta ta san ita kanta ga yanayin yadda take ba, amma in ka tambaye ta za ta iya ce maka ita irin tana so a cikin harkan soyayya ta ga an mata kaza, tana so ta ga an yi mata kaza. So wannan ne zai baka dama ko ya baki daman sani inda shi abokin zamankin ya faɗa a cikin wannan category ɗin. So dole ki zamana mai lura in ba kya so ki tambaya, ko kuma in kina so ki zamana ya zamana kaman kawai kina so ki yi abunki, ya zamana kina kyautatawa ne ba tare da irin kina so ki ƙara fahimtar dai aboki ko kana so ka fahimci ƙawar zamanka. So kana so ba sai ka tambaye ta ba, kawai just sai ka zamana mai lura sosai sosai. Sannan kuma So So kamar yadda na faɗa muku, da yawan mu bamu san wa'annan inda muka wannan ba. So more of like sai mun saka lura sosai akai. So a matsala dai da mafi yawanci rashin sanin wannan yake jawowa shine za ku ji abokanan zama suna ƙorafi sosai, yakan fito ta ƙorafi ne wa'annan. Bai irin misali ki ji ko ka ji tana faɗin bata iya soyayya ba, ko ki ji yana cewa ko ka ji tana cewa ba su iya bata iya ko kalamai masu daɗi ba, ko kuma ki ji yana irin shi bai ma san yadda zai kyautata zamantakewa ba, bai san ma yadda zai yi kyauta ba, zai je ya ɗebo maka duk abin da kawai ransa yake so, ko kuma shi kaza kawai kin irin wa'annan ƙorafin, ko kuma ki ji yana shi baya bani lokaci, ko kuma bata bada lokaci, ita abin da yake harkan gabanta kawai shine yake kan gabanta kawai. So duka wa'annan yana nuna miki akan yanayin yadda ke ɗan uwanki ko abokiyar zama ko abokin zamanki shi yake son soyayyansa ko kuma yake son a lura da shi ta inda ya fahimci shi mai soyayya kenan. Sannan kuma wani zaki ji yana cewa ko zaka ji tana cewa bata ma iya ko irin ɗan romance ɗin nan ba, bata iya duka duka dai wa'annan irin ƙorafi. So duk abin da nake so ku lura, wa'annan abubuwan da na faɗa muku na ƙorafi shine suna da alaƙa ne da abun da shi wannan ya fahimta akan shi harkan soyayya. So za ki ga kina iya ƙoƙarin ki kina yin abu, amma baya appreciating ɗin wa'annan abubuwan, domin shi a wajensa wannan ba komai bane. So in kika san shi abun da za ki yi masa ko ke kai za ka yi mata, za ka ga in ka fahimci love language ɗinta, za ka ga duk abun da ta mata kai mata, in dai ta wannan ne ta lura da shi, ta fahimci ƙauna ko soyayya, za ka ga tana appreciating ɗin wannan abun. Sannan kuma abun da nake so ku gane, na ce guda biyar ne, amma abun lura shine mutum ɗaya zai iya kasancewa yana da kaman guda biyu ko uku a tare da irin wannan abun. Sannan kuma yanayi na lokaci da kuma situation yana iya canjawa ko ya juya wa'annan abubuwan su iya faɗawa a cikin abun da mutum zai iya faɗa a cikin abun da yanayin da mutum yake buƙata a wannan lokacin. Misali, wannan abun kawai zaki yi masa ko kuma ya miki da zaki iya fahimtan irin kamar ya sa miki hankali ko ya nuna miki ƙaunansa a lokacin. So lokaci da yanayi yana iya juya wa'annan abubuwan. So sannan kuma mutum ɗaya zai iya samun shi guda ɗaya ne, mutum ɗaya zai iya samun guda biyu, zai iya kuma samun guda uku. Amma dai akwai ƙwaya ɗaya da ya standing out a cikin wa'annan, wadda kullum in aka yi masa wannan abun ko kika yi masa wannan abun yana son shi. So ta nan shi ya fahimci nashi soyayya. So kamar yadda na faɗa muku guda biyar ne, so let me just go straight to wannan wajen. So na farko dai akwai word of affirmation. So shi dai word of affirmation ɗin nan shine yare ne na soyayya wadda yake da alaƙa, ko in ce kyakkyawan alaƙa da kalamai. So irin wa'annan ne zaki samu ko ki tarar da mutane wadda zuciyarsu take tasiri da kalamai sosai sosai. So irin mutane ne wadda irin duk yadda zaki sarrafa magana ki yi musu shi, ta fi isa cikin zuciyarsu fiye da duk wani abin da zaki yi musu a rayuwarsu. Misali, zaki samu wa'annan mutanen suna ta'allaka da suna so a yaba musu, suna so a gode musu, suna da irin suna so ana gwada su, ana irin kambama su haka sosai haka ta harkan soyayya. Sannan kuma suna son tausasan lafazai, kalamai masu daɗi a koda yaushe, domin sukan samu nutsuwa a tattare da wa'annan abubuwan in aka yi musu. Sannan kuma suna son irin kaman kalamai na encouragement, irin ko da yaushe kina nuna encouragement, kina ba su irin encouragement, irin wordings from ke ko kuma from kai. Sannan kuma wasiƙa ko kuma text irin na soyayya haka yana tasiri sosai a cikin rayuwarsu. So wa'annan sun faɗa a irin mutane ne wadda suke da irin kaman zuciyarsu take da alaƙa da kalamai sosai sosai. So sai kin saka hankali, sai kin sa ido da yadda za ki gane mutum irin haka. So kowa da irin yanayin da yadda yake da kuma yadda yake fahimtan ƙauna ko yake so a nuna masa, kuma abin da yake tasiri a zuciyarsa ne. So sannan kuma irin wa'annan an fi sace zuciyarsu, wadda wato su word of affirmation yake tasiri a zuciyarsu. Ana sace zuciya sosai sosai da su a kalamai. So in kin san yadda zaki sarrafa kalamanki, in kin san yadda zaki isar da saƙonninki da kalamai cikin sauƙi, zaki samu nasara akan wannan abun. Sannan na biyu akwai quality time. Wa'annan dai su kalamai wannan ɗinsu, yaren su da suka fi fahimta a ta harkan ƙauna ko soyayya suke so a nuna musu shine sun fi so a ba su lokaci.
Sun fi so a basu, a sa musu hankali, sannan kuma a basu lokaci. A duk lokacin da suke tare da mutum, suna so, ba sa kaunan ka raba kai ko kuma ki raba hankalinki. Su ne kawai, su kawai ke ce a gaban su, kawai ke ce ko kuma su ne kawai a gabanki. So abin da kawai suke so shine babu ɗaukan waya, babu irin kin zauna irin wane ya kira, wance ta kira, ana ta ribibin waya kullum. Kawai kullum korafin su sai ki ji baya bani lokaci, ko muna tare da shi hankali na baya wajen, ko kuma ko tana nan, ko kuma kullum aikinta ne kawai a gabanta, ko 'ya'yanta ne kawai a gabanta, bata damu da me nake ciki ba, bata saka hankali da ni. Duka wa'annan suna nuna miki akan su lokaci suke so ki basu, lokaci suke so su baki basu kawai shine su babban damuwansu. Abinda suka gane kenan, in kika basu lokaci kawai shine kin basu irin ta yadda suka fahimci soyayya kenan su a wajen su. So sai kin saka hankali sosai zaki gane irin wa'annan, domin su a kaman a wannan suke, kaman a rufe suke suna su. So sai kin saka hankali sosai sosai zaki iya gane irin wa'annan. So su dai kawai kamar yadda na faɗa, kawai in kuna tare da su ki saka hankali, ki ba su lokaci, ba waya, babu Facebook, babu any social media, ba sa son anything to do with wa'annan abubuwan. Kawai su damuwansu kawai lokaci, kawai lokacin su ne. So sannan kuma akwai masu physical touch. So su dai wa'annan masu physical touch din su, me yake da suna, sun fada ne a category din wa'anda irin suke da bukatan ana kaman irin ana taɓa su. Suna da alaƙa da irin kamar su ji mutum yana runguman su, su ji mutum yana kama hannayensu a ko'ina, su ga irin in za su kwanta bacci ko ana tare sun mannu da mutum sosai sosai hakan nan. Sannan kuma irin ko zama za ku yi kuna falo ko wani abu haka, ya ga ko ya kana kusa da ita. Sannan kuma duk inda za ta je kuna tare, misali kana riƙe da hannunta, ko kuma duk dai irin anything to do with irin su dai ana taɓa jikinsu, ko kuma ka ɗan yi petting ɗinsu a baya, ko kuma in tana kicin ne ka ɗan rungume ta ta baya, ka ɗan zo ka ɗan duk anything ita kawai, ko in ce shi kawai shi damuwansa kawai kuna tare, kawai kina kusa da shi ne, shine kawai shi damuwansa. Sannan kuma sex, ko in ce duk anything to do with saduwa, suna matuƙar fahimtar wannan gefen, domin su in kika ce ba za ki taɓa su ba, ko kuma kika ɗan kyamace su, ko kika ɗan ƙyale su haka, su suna ga kaman ke ba kya son su kenan kawai, su abin da suka ɗauka. So in kika guje su ta harkan ba su hakkin auren su, sai su ga kaman ba kya son su. In kika guje su, ba kya musu wannan, ko kuma kina ɗan ɗaga kafa ta wajen manna su a jiki ko wani abu, kawai su ba kya son su. Duk abin da zaki yi musu kawai in ba wannan kika yi ba, kawai su ba su ma fahimci ma duk wani abun da kike ba. Kawai su wannan abun kawai suka fahimta, suka sani. Su kawai ba kya yin su kawai shikenan. In ba kya musu wannan abun, ba kya yi musu wannan. So irin su ne kuma suke kaman kusan, zan iya cewa kusan bautawa irin saduwa. So duk anything to do with saduwa kawai su sun fahimci wannan alakar, kawai su shine daidai a waje. So sannan kuma akwai na huɗu. So na hudun dai shine act of service. So su dai yan act of service su ne waɗanda suke da irin suka fahimci soyayya ta fannin a yi musu ɗawainiya. Ɗawainiya ba wai na harkan kuɗi ba, zai iya faɗawa ta cikin harkan kuɗi, ki fitar da kuɗinki ki yi musu ɗawainiya ta can, ki yi musu ɗawainiya ta nan, ko da baki ba su kuɗin a hannunsu ba, ki yi musu ɗawainiya ko ki yi ma nasu ɗawainiya, shine suka fahimta kamar act of service. So kamar yanzu misali wani zaki samu shi damuwansa shine in yan uwansa suka zo gida ko abokanansa suka zo gida, ki tarbe su da kyau, ki mutunta su, ki karrama su, ki komai, domin shi a wajensa in kika musu haka kin mutunta shi ne, kin karrama shi ne, kuma kin nuna masa soyayya ne, domin inda ba don shi ba ba za ki yi musu duka wa'annan ba. So duka wannan act of service ne. Sannan kuma irin su ne suke da fahimtar irin kamar ki je kiki musu ɗawainiyan, ki je ki nemo musu irin kamar misali yanzu ya je shi ya yi miki ɗawainiyan, kina da wani ɗan abun da za a karɓo miki, ya ɗauko miki, ya yi miki duk wani ɗawainiya dai. Kawai su kawai ta inda suka fahimta kenan, shine kawai su soyayya a wajen su. So duk wani hidima in na gida ne, zai taya ki shara, ko tana so ka taya ta shara, ko ka taya ta tattare tattaren gida, ko ka taya ta gyara yara, gyaran ɗaki, anything to do with wani irin service dai hakan nan na wani ɗawainiya na aiki, kawai su abin da suka fahimta kenan shine soyayya. So kuma irin su ne zaka ji suna korafi irin bata iya lura da mutum ba, bata san yadda za ta lura da mutum ba, bata san me take yi ba. Duk abin da kika yi zai kushe, domin shi matuƙar ba ta nan kika koyi wannan soyayyan ba, shi bai san wannan abin da kike yi ba. Sannan kuma akwai yan gift. So mutane da dama Wa'yansu sun fahimci me in aka musu kyauta, wata kuma wa'yansu kuma duk kyautan da zaki ba su, ba su ma san muhimmancin sa ba, ba su san darajar sa ba. Not that wai ba su san kiman kyautan ba, a'a, ba su san irin kaman abun da kika yi going through kika yi musu wannan ɗawainiyan wannan kyautan ba, ko kuma kika sayi wannan abun kika ba su ba, domin su ba shi ba ne damuwansu, ba shi ba ne abun da suka fahimta soyayya. So akwai wa'yanda kuma duk yadda kankantan abu yake sun fahimci, su kawai language inda suka fahimta ta harkan soyayya shine in kana musu kyauta shine kana son su. Ko kuma zaki iya samun mutum mai kyauta ne shi kawai in dai kina tare da shi, misali in saurayi ne kafin ku yi aure, ko kuma in mijinki ne, zaki samu ko lallaɓinki zai yi kun yi faɗa ko kun samu matsala, the best way da zai miki shine ya je ya siyo miki wani abu ya kawo. Ba zai baki haƙuri ba, ba zai miki lallaɓi ba, zai komai ba, kawai zai kawo miki kyauta ne ya ta nuna shi shine kawai ta inda hanyar da shi ya fahimta zai isar da saƙon shi. Ko kuma in ya fahimci ke naki language in kenan, sai ya yi miki wannan abun domin ya samu damar ki huce. So su wa'annan wa'anda suka fada a cikin receiving din gift su ne irin wa'anda mutanen da zaki tarar suna da matuƙar bawa in za su yi miki kyauta. Su damuwansu ba wai tsadan kyauta ba ne, muhimmanci da kuma martaba da kuma me yake da suna nasaba da yake tattare da wannan kyautan da za su yi miki. Watakila wani abu suka ɗauko za su baki, amma wannan abun yana da wani muhimmanci ko alaƙa da yake tattare da rayuwarku da suke tare da su, da yake kaman tare da alaƙar da yake tare da ku, da yake da irin kaman ya ɗan haɗa tsakanin ku hakan nan. So sai ki ga sun bawa abun muhimmanci sosai sosai shi wannan gift ɗin. So shi yasa za ki ga irin su duk abin da suka samu za su baki, komin kankantan shi, komin irin kaman komin rashin tsadan shi, komin tsadan shi, duk ba damuwansu ba ne. Su dai ki gane akan akwai wani special abu attachment da ke da wannan gift ɗin da kika basu. So shine za su iya nuna miki soyayyan su ta wannan gefen. So irin wa'annan suna appreciating gift sosai sosai, kuma duk wani abun da zaki yi musu, in ba kin haɗa musu da kyauta ko kyautatawa ko irin na wannan abun ba, ba za su fahimci wannan abun ba. So abun da nake so ku gane a nan shine kowanne da kuka gani a nan, dukkanmu muna da hanyoyi da muke nuna soyayyarmu, ko kuma mu muke so a nuna mana soyayya ko ƙauna. So matuƙar baki gane na ɗan uwanki ba, abokin zamanki, ko baka gane na abokiyar zamanka ba, tsakani da Allah dole ku ɗan samu akasi akan wannan abun, domin irin shi ne zaka ga duk abin da kai mata bata godewa, duk abin da ta yi bata appreciating, ko kuma misali irin bata san yadda za ta lura da mutum ba, ko kuma ka ji tana yana magana irin tana kyaman mutum ta yi ta yi, ko kuma ki ji tana ko ki ji yana cewa irin, ko ka ji tana ce maka tana kana kyamana ne, ko kuma kana guduna, baka so kana taɓa ni, baka so muna wani abu daban haka. Duk wa'annan ƙorafi da muke mafi yawanci yana nuna saƙo da yanayin yadda mu muke son a nuna mana soyayya ne, ba wai mita muke ba. Akasarin lokaci ba mu ma san mu muna da wa'annan abubuwan ba, ko in ce irin language ɗinmu da muke so a nuna mana soyayya. So wa'yansu suna fahimtar haka, wa'yansu ba sa fahimtar haka, sai dai kawai su ga kawai an bambanta hakan nan. So abin da nake so ku gane shine muna da bambanci sosai sosai, kuma kowa da yadda yake so a nuna masa soyayya. So matuƙar zaki saka hankali ko zaka saka hankali, in ka san na ɗan uwanka, duk ta kyautata wanda zaka yi, zaka yi masa ta wannan gefen da shi ya fahimci wannan abun ne. So ina tabbatar maka ko ina tabbatar miki, matuƙar zaki yi masa wannan abun, sai ki ga yana appreciating ɗin abun. Kuma irin wannan zai yi limiting miki hankalinki ne da ƙwaƙwalwanki ta yadda zaki yi ta lalube cikin duhu, domin kin riga da kin san weak point ɗin mutum, ko kuma kin san kin fahimci yadda shi yake buƙatan a yi masa abu. So in kika tashi zaki masa abu cikin sauƙi, zaki masa shi ba tare da wani wahala ba. So amma a farko, kamar yadda na faɗa muku, shine yanayi yana sa mutum ya sauya daga wannan point ɗin zuwa wannan point in language ɗin, domin misali yanzu mutum yana cikin stress haka sosai sosai, ya ɗebo damuwa, ya ɗebo kaza, ya ɗebo kaza, yana da wa'yansu damuwa. Misali maza ya dawo gida, kin soma bin shi da taɓe-taɓe da wani waye waye waye, maybe brain ɗinsa bai ma zama activated akan wannan abun ba. So I'm telling you, probably a wannan lokacin all he needs is kawai ki bashi ɗan time ne, ki ɗan yi masa me yake da suna, probably yan kalamai masu daɗi, and everything will be okay for him a wannan lokacin. So time yana canjawa, situations yana sa mutum ya canja wannan abun. Mutum ɗaya yakan iya samun guda biyu, guda uku a lokaci guda ɗaya irin wannan abun. So abun lura da abun da nake so ku gane shi ne dole ku fahimci wa'annan gaba ɗaya Abu guda biyar ɗin, so that wannan zai ba ku dama da kuma ƙarfin da kuma samun daman fahimtar yadda za ku isar da nau'i na soyayya tsakaninku da junanku. So da fatan wannan ɗan abun da na yi zai tallafa muku sosai sosai. So ina fatan in sake kawo ku bayan wata ɗaya ko sati 2. So ku sake kasancewa da ni insha Allah. Na bar ku lafiya, ma'assalam.